Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi muku alkawali a satin da ya gabata na cewa insha Allahu wannan shiri da muke kawo muku na Fararen Darare mai taken cikar waƙi'a ta Zaria, ko abin da ya faru a Zaria wata 7 cur babu kusan kwana 2. Mun fara kawo muku shi a satin da ya gabata, kuma insha Allahu da yadda Allah za mu kawo muku shi a wannan a yau da kuma sati mai zuwa. Kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata cewa mun yi hira akan da mutane daban-daban akan abin da ya shafi shi ita waƙi'a din, amma a yau muna ɗauke da hira ne kan dangane da su iyalin waɗannan waɗanda suka ba da rayukansu domin ganin wannan addini ya tabbata, wato iyalan shahidai. Wannan dare dare ne wanda muke ɗauke da baƙi kusan kamar guda uku. A bako na farko muna tare da Dr. Waziri, wanda kuma dokta ne kuma malami a jami'ar ABU da ke Zaria, Ahmadu Bello University da ke Zaria. Sannan muna tare da Malam Adamu Tsoho Jos, wakilin 'yan uwa da ke garin Jos. Sannan kuma muna tare da Malama Amina daga Zaria, insha Allahul Azim. A yanzu
Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To insha Allah muna roƙon afuwa kasantuwar kuskuren na'ura da ta shige mana gaba. To kamar yadda na ce, muna tare da Dr. Waziri, malami a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Yana bisa layi, wanda kuma shi mahaifi ne daga cikin waɗannan shahidai waɗanda suka ba da rayukansu domin kiyaye wannan addini da kuma addini ya tabbata, sannan kuma khassa da ba da kariya ga jagoran harkar Islamiyya, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. Dokta, muna maka barka da zuwa a cikin wannan fili. Assalamu alaikum, Dr. Waziri. Assalamu alaikum. To ina jin da Dr. Waziri kila baya bisa layin ko kuma mun rasa shi. A kamar yadda nake magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Dr. Waziri, muna maka barka da sallah awalan, sannan muna maka barka da zuwa a wannan fili namu mai suna Fararen Darare.
To barka, barka dai.
Na'am. Sannan kuma muna maka taya murna dangane da wannan matsayi da Allah Ta'ala ya azurta ka da shi na kasancewa mahaifin shahidai guda ɗaya ɗaya har guda huɗu, idan ban yi kuskure ba. Na'am. A dokta, tambayar farko da za mu so mu yi maku kafin mu shiga cikin shiri ɗin, za mu so mu ji dangane da shi wannan abu da ya faru a Zaria, wato wata 'yar shimfiɗa kafin mu je ga tambayoyinmu kan abin da ya faru a Zaria ɗin daga wajenku.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni iya sanin da abin zan yi tuna game da shi wannan waƙa da ta faru a Zaria ranar 1 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekara. Wanda ya daidai da 12, 13 zuwa 14 watan Disamba na wata shekarar miladiya.
Kamar murya ku ta yi ƙasa, dokta, sosai haka.
Abin da ke fahimta shi ne cewa abin da suka gaba shi wannan waƙiya shi ne a ranar 1 ga watan Rabiul Awwal, dama duk shekara muka kan yan uwa ɗaliban maulan sai muka gargaɗi mukan haɗu a Hussainiya iya na Zaria domin taron sanya tufafi na wanda ke alamta watan farin ciki na haihuwar ma'aiki.
Ina jin layin dokta baya Baya da kyau, ba mu jin shi sosai gaskiya. Ban san ko kila za a sake kira ɗin daga baya ba, amma dai ba mu jin dokta ɗin. Na'am, to insha Allah daga za a kira ɗin ba mu jin magana ɗin yadda ya kamata. Daga baya insha Allah za mu sake kiran shi dokta ɗin. Yawa, kamar yadda muka yi magana cewa shi wannan shiri shiri ne wanda zai zo muku a wannan sati da kuma sati mai zuwa, dangane da tattaunawa da su iyalan shahidai ɗin da kuma wasu waɗanda suka samu raunuka, kuma Allah ta'ala ya fitar da su daga cikin wannan kisan kiyashi da sojojin Najeriya suka gabatar a shekarar da ta gabata, 12 ga watan 12 na shekara 2015 da ta gabata. Yanzu kusan wata 7 kenan cur da faruwa wannan al'amari da kuma kama jagoran harka Islamiyya Sheikh Ibrahim Zakzaki tare da mai ɗakin shi, har yanzu suna hannun jami'an tsaro ba tare da an kai su kotu ba. Kusan shi wannan al'amari, to an ce dokta ya sake dawa. Assalamu alaikum dokta. Yawwa, to yanzu muna jin muryarka sosai insha Allah. Bismillah.
Alhamdulillah. Nake cewa ni a bisa abin da zan tuna da shi wannan waƙiya na 1 ga Rabiul Awwal na wannan shekara, wanda daidai da 12, 13 ga watan Disamba na miladiya. Usually a duk shekara yan uwa ɗaliban malaman Zakzaki mukan haɗu a nan Husainiya Baqiyatullah domin ainihin bikin ɗora tutan da ke alamta shiga watan da aka haifi biyayyen halittu.
Haka.
Yan uwa sukan zo daga sassa daban-daban na wannan ƙasa domin halartar wannan program na haka.
Na.
To kamar da aka saba, ni ranar sai na ɗibi ‘ya'yana guda uku, wato Fatima, Fahira da Fatima Tahira kenan, da Hassan da Husaini, domin kai su wannan muhallin, domin shi wansu already ya riga ya tafi, ya riga ya yi gaba.
Na.
Muna zuwa daidai Husainiya sai na ga aka tsare maka motoci ba su cewa. Ce me yasa? Aka ce ai ana rigima ne da yan shi. An ce a subhanallah, rigima kuma me hada, me kawo rigima kuma? Muna sheshen farin bayyana farin cikin mu akan wannan rana na haikon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So aka da na ce da naka da jama'a da zan ce a ce lalle ka shi da za su su harbi suna inda sun da za su harbe shi. Haka harbi abin da dole muka yi tun da haka ne bari in zaga in canza hanya in je gidan su sai ya faɗa in ji ko me ke faruwa.
Na'am.
Ina zuwa gidan sai aka ce ai tun wajen 12 ko 11 ne sojoji sun zo sun kakkashi mamaye Husainiya gaba ɗaya da kayakin yaƙi da suna harbe-harbe.
12 na safe.
Da yawan gaske. To abin sai ya ɗore mana kai haka nan. So sai na ajiye yaran, na ajiye su ita Fatima da Hassan da Husaini a nan gidan su malam haka.
Na'am.
Muna zuwa nan sai muka sami shi wansu, wato Mujahid, Muhammad Mujahid, muka sami shi a nan gidan haka.
Na'am.
Sai muke to nace masu Hassan ku tsaya ku dakata, bari mu haji zuwa Husaini nan mu gani ko me ke faruwa, domin su malam sun ce insha Allah shi ya ɗauka, shi malam ya da tunanin cewa za su kashe da kashe ne ko sai ta su bar wurin domin a zo a cigaba da program ɗin da muka saba.
Na'am.
Su muna nan ina gudun in koma sai na kira cikin lallai babu hanya, sun kashe hanya gaba ɗaya ba a wucewa.
Haka.
Nace duk tunda wani zan ni yan jarida ne, barin je in gani da ido na. Ina zuwa nan PZ na rana ba nan da PZ, sai sojoji suka tare suka ce mu koma, ba za mu wuce ta nan ba. Na ce shikenan, bari in koma. Na sai shiga ta GRA, na ce ban shiga GRA in ga me ke faruwa. Daga nan sai bari in dawo gida in shirya domin koma gidan su malam. Ina dawo gida can cikin mutanen magariba isha, sai ga waya daga wurin daga Husaini, yana cewa da sun zo gidan malam, sun zo gare su da faɗi sojojin nan sun mamaye duk hanyar da ake bi a gidan malam da gare su da manyan manyan makamai. Ya to me haɗa batun tana hanya da gidan malam idan tana musu masu wajen hanya a Husainiya ko sun kashe mutane bila adadin annabi zai kashe gidan malam? To sai ni zan iya zuwa shi lallai ga babu da ba bukatun ka zo, domin ba yadda za a yi ka samu shiga zuwa gidan malam, sun ma mai sun an gunje sun gaba da mai da motocin yaki.
Na'am.
So sai sun ce sai ku ta addu'a, mu za mu ta muku addu'a nan da muke ke faruwa, ka karkara kana ban labarin da ke faruwa. Can cikin daidai wajen 12 sai ga waya daga wurin Hassan, ta ce daji sun fito su suna kisa kawai, suna irin harbi harbi ko ta ina suna kashe mutane.
Na'am.
Nace to.
Ya za a yi ni in zo? Suka ce ni ba da ba da yi ba ko ka da gida ko ka mana addu'a. Hankalin mu ya tashi, ba muna ma yaran nan addu'a. Can cikin dare sai muka ji ba na tashi a Husainiya ba kala kala. So abin ya dore mun kai haka, sai na kira wani pastor wadda muka yi hulɗar arziki da shi, ya kai kan zo program ɗinmu, muka je program ɗin shi a nan Kaduna, ana kiran shi Reverend Hayab.
Na'am.
Nace, "Reverend, ka labarin ki faru a Zaria?" Ce bai da labari. To gaskiya magana, sojoji sun su mamaye Husainiya, sun kashe mana yan uwa bila adadin, bisa zargin ko ce sharrin cewa wai an hana su wucewa. Mu ko sama shekaru 40 ko kusan 40 muna program ɗin, mu taɓa hana kowa wucewa ba, ko bacci yake wucewa ba mu hana shi wucewa, balle dan adam, balle soja. Ba mu haka, bai cikin ɗabi'a mu. Kowa san dole mana adalci, ya san ba mu da harkar mutane, muna mutane harkar muna harkar mu. Ba su da ma da abin da shi shafi tashi hankali ko tsangwama, wannan da cikin ɗabi'a mu a matsayin mu na ɗaliban malam kuma ban tashi hankali ba. So ya ce to yanzu ne abin ya ce ban ya ce nace tunda ku kana da Reverend Father Martin Kuka, mai gidanka ne kuma ko shugabanka ne, kuma yana kusa da Buhari, na jin maganarsa. Ranar kuma magana cewa ya ga Buhari ya sa amki faruwa a zariyar nan kuwa, anya ya kusa amki faruwa a zariyar nan kuwa. Sai ce a'a, bar dai zai mishi ga dai nan ba, sai tunan nan ba Martin Kuka. Reverend Father Martin Kuka, shugaban Catholic na Sokoto Diocese na Sokoto.
Na'am.
Na kira shi na ce, "Father, this is Waziri speaking from ABU Zaria. Ni ɗalibin malam Zakzaky ne, na kira ne domin ce da maka amince fara Zaria, wala na baka sani ba." Ya ce miki fara sai ce wallahi sun zuwa suka kuma mai inda muke program su za su kashe mutane. Sai kisa ne ce kwale kuwa. Ya ce to ba shi mutu suka zai kira shugaban kasa ya gaya mini. Sai ya ce zai Allah kyauta. Allah kyauta waziri ce ya ce Allah kyauta kawai. Sai na fahimci ya ma shugaban kasa magana ne, amma bai samu fuska ba. Shugaban kasa kawai ya ga magana da bai ji ba shi kanshi. To sai muka ci gaba da addu'a. Haka aka ci gaba da kisan ranar Asabar, domin ɗaya ga watan ya kasance ɗaya ranar Asabar. Aka ci gaba da kisan nan har ranar Lahadi, ana kashe ana kashe kashe al'umma. Can Lahadi sai ga waya daga shi daga Husaini. Ya ce mun, "Daddy, mutane sun karya mun, sun harba a kafa cinya. An kai mu gidan inda ake ajiye yan uwa da wanda ake inda tsammanin cewa idan ba su kallafa za a kwashe mu a kai asibiti. Amma ga shi sun shigo inda muke a ɗakin za ta tunda ba mutu har muna ma magana ko to bari su ƙara mu gaba ɗaya." Can sai ji bindiga tap tap bin ana harba bindiga. Yace, "Daddy, ka tana harbin tana har na bindiga." Yace, "To wallahi sun ce duk wanda ke ɗakin za su kashe shi." Yace kita akwai mutum biyu kafin su wuri na yanzu da za su kashe ni. Allah da ya ce mana, a yafe mana da ne na yafe muku sai ni Allah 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 ba mu sabati.
Na'am.
Can haka ni samu na ita iyansu take Fatima ta kira ma waya take, "Daddy, sun fa harbe na, sun fasa mun ciki. Ciki ana ta jini, sun fasa mun ciki da bindiga, ina kuma kwance ba da muka iya." Sai ya raba mu da mu yanzu sai mu ta muku addu'a, Allah ya ba mu, Allah ba sabar, Allah ya ba mu sabati. Wannan kenan. Can cikin dare kuma sai ga wayan babban uwansu gaba ɗaya Muhammad ya ce, "Daddy, sun gama da duk ɗan uwan da suke waje, ga su ga yadda shiga gidan malam, kuma gaskiya ina nan ni kaɗai da wasu ba da yan uwa mu da yawa. Bisa don Allah bisa duka alamu za su kashe wani kawai. Za ka yafe mana." Nake to muna da na ce maka kai za ka yafe mu. Amma don Allah ka ci ka imajinin kaman kai kana filin Karbala ne. Ka imajinin kaman kai Abul Fadl Abbas ne. Ka imajinin shi sai shugaban mu shine Imam Hussein. So ka ba jinin ka dan kare wannan shugaba namu. Daga kun kasance ainihin ƴaƴan da za ku da ni kunya da dama na ce kada in rayu a lokacin da kama shugaba na Maulana hari irin wannan ba na wurin.
Haka.
Amma tunda ba na wurin, kuna wurin ne, ku ce mu gaba ɗaya ana.
Haka.
Can shikenan ƙarshen labarin da wannan yaran kenan, ba labarin su kuma sai muka samu labarin cewa ba an kashe su, an kokona su, kuma an kashe, an kwashe gawa ce an binne inda ba mu sani har yanzu.
Na'am, Dokta, a matsayinka na Dokta, a matsayinka na gogaggen ɗan jarida ko ƙwararren ɗan jarida kuma malamin jami'a, wane irin dama ka yi amfani da ita ta ƙwarewa kan aikinka wurin ganin ka isar da wannan saƙon na wannan zalunci ɗin da aka yi zuwa ga duniya?
Wannan da zai tunawa. Ni abin da zan tuna wadda na yi wadda shine cewa na yi ƙoƙarin magana da 'yan jaridu daban-daban domin su taimaka su yaɗa wa duniya wannan zaluncin da aka yi, musamman Vanguard newspaper. Na hira da Vanguard newspaper shafi 1.5, inda ni ne mutum na farko da ya fara magana da jarida wanda na yi bayanin abin da ya faru a Zaria. Sannan daga baya ka samu yan wasu fara fitowa suna magana kai.
Na'am.
Wannan magana, wannan interview da ya da Vanguard newspaper ya taimaka wurin yaɗa wannan abu da ya faru, domin su da sun fara barazan cewa akwai yan uwa a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, musamman suka ambaci Farfesa Abdullahi Allah da kan cewa yana nan ya yaɗa ƙaryayyaki Yana gaya mutane ƙarya a Zaria a jami'a game da abin da ya faru. Za ka suna jan mai kunya kan ya kiyaye, ya iya bakinsa da ire-irensa su iya bakinsu, domin suna kallon ɗan uwa da suke. Kuma duk abin da suka yi su ƴan wasu faɗa za su kai gare su. Duk wanda suke za su kai gare su. Bayan wannan ba zan ce to suna jin za ku kashe mu ne, ku cutar da mu, kuma ku hana magana muna yan jarida ko kuma muna wanda suka san yancin kansu, ba zai yiwu ba. Za ka zane Vanguard na shiranta a wannan abu da ya faru. Kuma mun yi rubutu a sassa da social media daban-daban da wani yada, kuma mun samu mutane manya na kasa da ake muke jin ana suna faɗi, suna magana a ji. Mun sai da abin ke faruwa da fatan cewa za su gaya mana su wanda suke jin cewa su ne hukumomi a wannan kasa, domin su san cewa wannan abin da aka mana gaya gaya gayan zalunci. Tabbas ne wannan aka daidai gwargwado.
Kenan idan mun fahimta, dokta, kenan ka fuskanci barazana bayan kashe maka 'ya'ya da aka yi, ka fuskanci barazana ma daga jami'an tsaro kenan.
Ban ji ba, Mustapha, sorry, kace?
Na'am, na ce kenan bayan shi hirarraki da kai da 'yan jarida da kashe maka 'ya'ya da aka yi, ka fuskanci wata barazana daga jami'an tsaro kenan sakamakon bayyana gaskiya da kai.
Lalle ban fahimci, ban ji ba, dan nan abin ya da wata ta gaba ɗaya sun bana ji.
Na'am, nike cewa bayan fira da kai da 'yan jaridu da rubutu da kai da jarida. Nike cewa ka fuskanci wata barazana kenan daga su jami'an tsaro kan abubuwan da kai magana.
Lalle sun yi yunkurin barazanar gaskiya, don sun ci sun ta aikowa cikin jami'a a binciko musu gidajenmu da sauran ayyukan mu haka, amma mu da yake mun san cewa mu ko ba abin da aka mana wanda ya wuce wanda suka yi mana. Sun kashe shugaban mu wallan mu, amma Allah ya raya shi. Kamar ni ba abin da ya ban tsoro, sun ta baban su an kiyaye mun kiyaye in daina magana da kafafen yada labarai, in daina shiga wurare dan suna jin ce ina da abokin aiki na wanda shi wasu manya abokan su manya manyan sojoji ne. Ya kira Ibo ne, ya kira ce mun wazira ka kiyaye inda kake shiga. Domin akwai yiwuwan za su yi, wallahi babu wanda ya sai ya cutar da ni. Sai wanda har ya samu hankali wanda ya wuce wannan abin da aka jefa na cikin jefa wace.
Gaskiya ne.
Ai ba za kawai Allah dai ta'ala ya kare mu daga sharrin su, kuma na kuma har yanzu suna shirye-shiryen mu cutar da mu a wuraren ayyukan mu da sauran wuraren da muke zuwa. Amma lallai wannan ba zai sa mana tsoro ba ko razani akan abin da muke kai. Dan mun san wannan tun farkon balagar mu da wayewa da hankalin mu, mun san cewa wannan hanya na manzanni da in ma hanya ne dama da ake samun jarabawa irin wannan. So ko suna shirye-shiryen su ko ba sa yi, mu dai muna kan abakan mu na yin abin da muke yi ba tare da tsoron wani sharrin masharranci ba, insha Allah azim.
Insha Allah. Dokta, idan muka yi la'akari da magana kai da kace ka kira shi wannan rabaran din kuma ya yi tuntuɓi shugaban ƙasa, da yake akwai mutane da ke magana cewa shugaban ƙasa bai san da wannan abu ba, me za ka ce dangane da haka?
A wannan bai da hankali ba, domin shi a tsarin mulki irin na Najeriya ko irin na demokradiyya a duniya, idan general na soja, ko wane ne general na soja, na fahimci cewa a dokan yana da dama ya kashe mutum ɗaya zuwa mutum idan suka mishi laifi. Amma idan ya mutum bakwai zuwa sama, ba shi da wannan dokan daman, sai shugaban kasa ba shi izini ko a wani kasa ne. Kashe mutane daga mutum ɗaya za a ana kashe genocide a turanci. Ko genocide ba da go ahead ko izinin a genocide sai shugaban kasa. Shugaban ƙasar nan muna da kima da imani da hannun shi aka yi wannan abu. Ya saka magana ina Kaduna, na kuma kira wani wanda yake da shi ke ake tare da shi shi ba shi kuma wannan ya kira shugaban kasa ya ga mai ya ce so ya ce mishi ya excellency kasance ba za ya ce miki ba za ya ce ana kashe mutane, ya ce na sani. Ya ce mishi ka ko san extent din kisan ko? Ya ce me extent din, me extent din? Ya ta hayaniya ya kashe waya, me extent din? To wannan na wata lallai wannan bai ma yiwu ai wannan ta'addanci na kwana biyu ana kashe mutane, ana kwana mutane da rayukansu, a ce shugaban kasa bai sani ba, dai taɓa yiwuwa ba ne, bai taɓa yiwuwa ba, dai yiwuwa ba hujjar cewa bai sani ba, da ya wuce aka yi wannan abu 100%, ina da yakinin wannan.
Haka. Dokta, idan muka dawo a matsayinka na daɗaɗɗe a cikin ita wannan harka islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky, a matsayinka kuma na mabiyin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, a lokacin da kake karanta al'amarin da ya shafi Ashura da irin abin da aka yi ma Imam Husaini da sauran sahabban Imam Husaini din da 'yan a'imma, idan ka kwatanta shi da wannan abin da ya faru, shin kafin a yi wannan waƙe da yanzu ka fi fahimtar waƙe a Ashura, ko yanzu ka fi fahimtar waƙe a Ashura da abin da ya faru?
Wani Kafin wannan waƙiya mun fahimci Ashura dai, waƙin Ashura daidai gwargwado, muna karanta, muna jin ana karanta da mu da sauransu haka nan. Amma ganin zalunci murara haka practically haka sai wannan karan na gani. Inda za ga an kona yaro, an kona mace da rai, an kashe mutum bai mutu ba. A je a ce za a je a ƙara shi. A kwashe mutane a binne a rami guda, maza da mata da yara da tsoffi. A Karbala ban iya tunawa ko an yi haka nan, ban tsammanin an yi haka a Karbala.
Haka.
Karbala na san ba a kashe mata ba, ba a kashe yara ba. No, alawa mata dai shi Abdallah dan Imam Hussein da aka kashe. Amma ban san an kashe yara da yawa kamar da aka kashe yara a wannan waƙiya na Zaria. Kuma an yi abubuwa da aka yi a Karbala, irin abubuwan da aka yi a Karbala, misali a kashe yan uwa, a daɗe yatsunsu, a cire zobunan da ke hannayensu, a ji ana cajin a junansu da suna ɗiba kuɗi. Ne ban taɓa in ka ga taɓa aikin abin da ya faru a Karbala sosai kamar wannan karan ba. Duk kabar mun ga abin da ya faru a Karbala, kuma mun ga abin da ya wuce abin da ya faru a Karbala. Ai iya sani na gaskiya. Wancan abin da aka yi a daren nan an yi kuɗa ga mutunci kuɗa a Karbala. Wannan ke fahimta na.
Haka. Dokta, akwai wata hirarka ko wani rubutunka da na taɓa karantawa a cikin wata jarida da kake magana cewa wato ba waɗannan 'ya'yan ke gare ka ba, kamar kana nuna sauran 'ya'yan ma ka sadaukar da su. Ban san ko me kake nufi kan ita shi wannan magana ɗin ba.
Ya, na yi tuna wannan hirar a magana da idan ɗan jaridan ce mun yake shi ga shi 'ya'yan shi biyu a duniya. Bai san da zai sa kai da rama gida a kashe mishi wannan 'ya'ya. Domin shi Kirista ne haka.
Haka.
Yace shi da nake ji a matsayin wanda aka kashe mishi 'ya'ya huɗu wanda kuma dukkan suna jami'a. Na ce wan 'ya'ya na huɗu da aka ce alhamdulillah sun san ina fatan sun zama fansa ne da shugabana jagora na.
Haka.
Kuma sun zama kamar wakilai na ne wurin kare su jagora na.
Gaskiya ne.
Yake cewa don haka idan kisa idan shi Buhari da su Buhari da su fasa da kisa ce zai hana mu abin da muke so bin jagoran nan, to shi kuskure. Ina ƴaƴa 14, sun kashe huɗu, sauran 10. Idan suna sai abin da za su gaba da yi, suna da aiki. Ina da 10, ya na duka 14 ne. An kashe huɗu, sauran 10, ko duka 10 da ni kaina a cikin da mu ba da ranmu domin ka da mu wannan addini, domin kare jagoran mu, domin kare a'imma da wannan addini insha Allah azim.
Insha Allah. Muna godiya sosai da gaske, Dokta. Allah ta'ala kuma ya saka da alkhairi. Sannan muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu damshanku dangane da matsayi da kuka samu na zama iyaye na shahidai insha Allah azim.
Amin malamai kamar mun gode ku kuma muna musu addu'a Allah ya ci gaba da kare ku da ba ku iko da basira da hikiman ci gaba da yaɗa wannan da'awa da kuke. Allah kare ku gaba ɗaya kuma ba ku ladan aiki.
To amin amin, mun gode ƙwarai da gaske, Dokta. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
To na gode muku ga da yan assalamu alaikum.
To insha Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi. Na'am, kamar yadda kuka ji, mun kasance tare da Dr. Waziri a bisa layi, Dr. Waziri Gwantu, ƙwararren ɗan jarida kuma ƙwararren ɗan jarida, na'am, ƙwararren ɗan jarida kuma malami a jami'a Ahmadu Bello da ke Zaria. To ban san ko idan ɗakin shirye-shiryen sun shirya ba, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, bayan nan in mun dawo za mu ci gaba da shirye-shirye. Kafin nan kuma muna sanarwa da cewa masu kallo za su iya aiko da sakonninsu, sannan kuma nan gaba kaɗan insha Allahu za mu buɗe layi wanda mutane su ma 'yan uwa za su kira su bayyana nasu ra'ayuka ɗin kan abin da ya faru a Zaria dangane da wannan cika wannan al'amari wata 7 cur da faruwar shi da kuma kama jagoranmu, maulanmu Malam Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah a duk inda yake, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mashi lafiya. Na'am, insha Allah yanzu za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah ku kasance tare da mu.